Namiji yake aure a mafi yawan lokacin shekarun aurensa. Wallahi Anty Lami, in aka yi mai interview watsuwa zai. Bai san dalilin aurensa ba. Sha'awa ce kawai da yayi. Amma bai san meye matsayin mace a rayuwa ba. Shi yasa da ya ji uwar wuta arabi yake tunani. Amma wanda ya shekaru a gidan aure da mace, in aka ji uwar wuta na sai in sake ki ne na auro wata. Lokacin da abin da ya faru ya faru a gidan annabta, Allah subhanahu wataala shine gatan Sayyidina Rasulallah. Shine mai tsaya masa a komai nasa. A lokacin da ya faru, Anty Lami, me ya faɗa Allah subhanahu wataala? Ya isar wa annabi. A ko'ina Allah ya faɗa, inna kafainakal mustahzi'in. Na isar maka masu duk izgili da ci maka fuska. Sai ya kafi ka humullah. Da sannu Allah zai isar maka komai. Amma da aka zo gurin aure, gurin mata, da aka samu matsala, sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa domin ba wa ma'aiki kariya. A cikin suratul Tahrim, sai Allah subhanahu wataala bayan abin da ya kaddara ya faru a gidan annabta, da yawa a nan mutane suke zamewa. In wani abu ya faru da sahabbai ko da gidan annabta, sai a ƙoƙarin wai fitar da laifin ɗaya daga ciki, ai sahabi ya kaza ko matan gidan babban gida sun kaza. Ba su san cewar shi Allah ya zaɓe su su zama ababen koyinmu ba ne. Shi yasa duk abin da zai faru a rayuwarmu sai a ƙaddara ya faru a rayuwarsu don a nuna mana mafita.
Haka ne.
Laqad kana lakum rasulillahi, laqad kana lakum iswatun hasanatan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Uswatun ko iswatin ya danganta da kira'a. Lalle a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin koyi. Shine abin koyin ku. So da haka mu koma kan zance. Lokacin da abin da ya faru ya faru, da Allah subhanahu wata'ala ya tashi zai bawa ma'aiki kariya, sai yake cewa asarar buhu. Ya ce idan ba ku dawo kun bi annabi kun kyautata masa ba, in ta tuba ilallahi faqad sagat qulubukum, wa in tazahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika da khair. A nan gurin sai da aka yi taron dangi, maza mu gane girman matsalar gidan aure. Allah kaɗai ya isa shi kaɗai, amma domin a kamba ma mata ka san sai da dabara ake zama su, sai Allah ya ce ni majibincin al'amaransa ne, sannan Jibrilu da ma dukkan muminai, wal mala'ikatu ba da dukkan mala'iku. To sai Allah ya ce idan ba ku bi shi an zo an masala ba, sai ce asarar buhu in ɗallaka kunna. Lallai idan ma sakin ku yayi, ubangijinsa yana isa, zai tabbas an yi badilahu azwajan, ya canja masa wasu mata hairan min kunna, wayanda suka fi ku alheri, muslimatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sahiban, sabihatin, sayyibatin wa afkara. Zai san bashi muminai masu haƙuri, masu taƙawa, 'yan mata da zawarawa. A nan gurin mu kalli abin koyi. Allah ya nemi mana ishara cewa akwai shekarun da kan ka isa ka shige su, matan zama da su dole ne. In ma ka saka sai ka nemo.
Sosai.
In ma an kore ta sai an nemo ta. Shi ya saka a farkon auren ɗabi'ar namiji, ki kula, kullum sai ya ce sai ya sake ni, kullum ɗabi'arsa ce, bai gano amfanin ki ba. Idan ya kuma shiga marhala ta gaba ya gano amfanin ki, kika yi fushi, kika gudu, kika saki auren, zai auri wata kuma wacce a lokacin ya san amfanin mace. Ke kin gama mata tirenin, kin ɗauke duk jagwar tasa da shirme da fitsarin kwanciyarsa da duk kashinsa da taso, duk kin shashshare, kin gama rainon ɗa, ya zama ɗa za ki ba wata. A farkon wannan maganganun da yake da su ne, uwar gida in ta yi haƙuri za a auro amare 100 su fita su batta.
Wata sosai.
Saboda ita ta san daga inda ta taho, shi ma kuma ya san ta san shi. Wani ya zo yake wani abokin aikinmu barazana, ya ce wallahi ka ce taxi in fasa kwai, ka san na san ka. Ya ce baba ni ma ka san na san ka.
A to shikenan.
Ya ce to shi kenan, ai shiru.
A Basa can kawai.
To yawanci da ishi ake sha. So da haka ki gane wannan ɗabi'a ta harigido ta farko, ke ma kin mara, ke ma ki kalla kin yi so zai zo ya fita.
Kada ki yadda ki ballagazantar da auren a nan. Na biyu, idan ya shiga zai zo kuma ya fara nuna miki wai shine mutum. Haka suka yi da babarsa da ta haife shi, ta yi mishi tsarki, ta saka baki wata ran a hancinsa, ta zuƙe majina.
Tabbas.
Yanzu ita ce take magana yana haba mama, haba mama. Eh, wai shi ga
Shi ya zama babba ba.
Wai shi ga babba. Haka amma da ke gogaggiya ce, wallahi wata ran sai ta ɗauke shi a babban.
Kawai a tafi.
Yi mana. Wata ran sai ta ce kai nake ta jira ka zo mu shawara, wai ya kake ganin kaza? Uban sama in gogagge ne, wata ran sai ya ce masa an ce za a kawo kuɗin auren yarinya, na ce a bari sai ka dawo daga Abuja ko sai ka dawo daga gona kura. Yana nan ko kuma shi ake tura gaba. To sun yadda ya canja. To ke ma lokacin da ya zo sai ki ce ya firirita wannan amaryar da ya auro, amaryar nan da ya auro a Alhaji ta san shi, a babban mutum. Gidansu gaba ɗaya sunansa malam ko Alhaji. Haka ake. Ke kuma kin san shi yana gyartai. Sai kike tuno gyartai, wa ya gaya miki? Banda tuna baya, gyartai ya samu sarauta.
Lalle gaskiya ba za a tuno ba.
To wannan canji ya samu da ɗabi'ar da zai yi ta wannan isar da ƙababa. Ba ɗabi'arsa ce ta asali ba, a matsayin da yake ciki ita ne.